أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه, وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar shirye-shiryen Markazin Tarbawi al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah wanda shi kaɗai cancanta da bauta, Alkarim Al'akram, wanda ya kuma haɗa mu a cikin wani sabon shiri na hanyar sanin Allah azza wa jal kenan. To kamar yadda kuka sani, wannan shiri fatansa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ya tafi da mu, wato shirin ya bi da mu hanya tiryan-tiryan wadda za mu san mahaliccinmu Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tarbiyyantar da mu akan mu san Allah, su mu san Allah sani na haƙiƙa. Domin kamar kullum, kamar yadda nake ta maimaitawa, idan mutum bai san Allah ba, san da yake faɗa yake yi wa Allah ba zai zama na gaskiya ba, ba zai ma yiwu ba. Faɗa ce kawai ta baki. Haka ma idan mutum bai san Allah ba, idan yana cewa yana tsoronsa, sambatu ne. Haka ma dai idan mutum bai san Allah ba, idan yana faɗar shi mai bin Allah ne, to mai bi ne amma ba bi na gaskiya ba, mai bi ne ba bi na daidai ba. Saboda wajibi sai mutum ya san Allah subhanahu wata'ala, sannan sansa da Allah zai zama na gaske, tsoronsa ga Allah zai zama na gaske, biyayyarsa ga Allah zai zama na gaske. Wannan shine tsarin, haka abin yake. Da haka da yawa daga cikin masu cewa suna bin Allah, suna jin tsoron Allah, suna son Allah, suke furta da fatan bakunansu, to lokaci guda cikin sauƙi kuma ayyukansu sai ya ƙaryata su. To don haka fatanmu Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu mu san shi kamar yadda annabi mu alaihi salatu wassalam ya koyar, mu bi shi kamar yadda annabi alaihi salatu wassalam ya koyar, mu ji tsoronsa kamar yadda annabi alaihi salatu wassalam ya koyar. Wannan shine fatanmu, mu ni'imtu a duniya, mu ni'imtu a lahira, mu shiga aljanna tun muna duniya. Saboda san Allah ta hanyar saninsa, tsoron Allah ta hanyar saninsa, bin Allah ta hanyar saninsa, ta hanyar yadda annabi alaihi salatu wasalam ya yi training ya koyar, shine aljanna a cikin duniya. Mutumin da ya samu wannan yana cikin aljanna a duniya kafin ya mutu ya shiga ta lahira. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana muwafaqa da haka, amin. To ina daɗa maimaitawa kamar yadda malamai suke maganar mafi girman hanyar da mutum zai san Allah ita ce ta hanyar sanin sunayensa da sifofinsa. Idan mutum ya bi wannan hanya ta hanyar sunayen Allah da sifofinsa ya san Allah ta haka, to wannan sanin shine sani wanda yake da ƙarfin gaske, wanda zai wanzar, ya haifar, ya samar wa ɗan adam Ƙauna ta haƙiƙa ta Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, ya samar wa ɗan adam tsoro na haƙiƙa na Allah subhanahu wa ta'ala, ya samar wa ɗan adam biyayya ta haƙiƙa ga Allah da ma'aikinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To alhamdulillah, satin da ya wuce na yi magana akan sunayen da na ambato su a cikin wannan shiri, don haka sai ne bayani akan yaya mutum zai ibada da su, yaya mutum kuma zai roƙi Allah da su. Domin Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana a cikin Alƙur'ani a cikin Suratul A'raf aya ta 180, yanda yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana faɗa mana cewar Allah yana da sunaye mafiya kyau, ku roƙe shi da su. Na kawo maganar Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama ya karɓi ayyukansa da dukkanin bayan Allah salihai, amin. Yake cewa ai ma'ana fad'uhu biha hiya du'a, shine addu'a wadda ta ƙunshi bauta da kuma roƙo. Kamar yadda ne bayani wancan sati, ibada ga Allah, sannan kuma ibada ta roƙo. Idan mutum ya ce ya Allah ka bani kaza, ibada yayi, ibada yayi. Haka idan mutum ya so Allah subhanahu wataala a cikin zuciyarsa, saboda ta hanyar mai sanin sifarsa da sunansa, shi ma ibada yayi. Da haka ta kowace fuska ibada wacce take haɗe da ibada da kuma roƙo. To shine fada'uhu biha. To yaya za a yi mai wannan ibadoji? Mai ibada fanni fanni, mai ibada ta Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda aka yi bayani a wancan sati a baya, sannan kuma mu roƙe shi da wannan sunaye. To alhamdulillahi na yi bayani akan sunayen da muka karanta shi a wannan shiri, illa iyaka kawai sunaye ne guda biyu sai lokaci ya halinsa. Shine sunan Allah subhanahu ta'ala mafiya kyau, Ar-Raziq, Ar-Razzaq. Shine ban yi bayani akan yaya mutum zai ibada da su ba, sannan kuma yaya mutum zai roƙi Allah da su. Waɗannan sunaye masu girma, Ar-Raziq mai arzurtawa, Ar-Razzaq mai yawan arzurtawa. Wato subhanallah, ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ya arzurta mutum da ɗaya, sai kuma ya kuma ƙara masa. Shi ne yake wannan shi shi kaɗai. Ya baka 1000, sai kuma ya ƙara maka da wata daban. Ar-Raziq Ar-Razzaq, aikinsa ne Allah subhanahu wa ta'ala. To ibadar da mutum zai yi da wannan suna, na farko zai so Allah, ibada ta soyayya, ibada ta ƙauna, ibada ta ƙauna, saboda mahaliccinka da ya zama al-Khaliq ya halicce ka, ya kasance Ar-Rahman mai jin ƙai, mai rahama. Kowane motsinka cikin rahamarsa kake. To shine kuma Ar-Raziq mai arzurtawa. Duk wani abu da ka gan shi a tattare da kai na arziki, shi ya baka. Ko da ya biyo ta hannun wani bawa, shi ya nufi bawan, shi ya ƙaddara abin ya zama sababi wannan bawa. Amma arziki nasa ne, shi ne yake ba da shi. Ar-Razzaq in kaga ƙari ma shi ne dai mai yawan arzutawa, ya bayar ya kuma ƙarawa. To don haka sansa ya zama wajibi, ‘yan uwa, sansa ya zama wajibi. Rashin saninsa shi ne yake sa ake fifita waninsa a kansa. Sansa ya zama wajibi. Bayan ya kasance Al-Khaliq, shi ya ƙage ka, ya halicce ka, kuma huwa Rahman, shi ne wanda faɗin rahama sai yalwata ta a cikin duniya da lahira.
A cikin faɗin duniya afwan. Warrahim shine kuma wanda ya keɓance lahira, ya keɓance rahamarsa a lahira ga waɗanda suka yi imani da shi a duniya. Domin ya halicce ka, ya kawo ka duniya, ya baka duk abin da zai amfane ka, yi maka rahama da aiken manzanni su faɗa maka me lahira take ciki. Saboda haka idan mutum ya biris, ya ƙeƙasa ƙasa, ya taurin kai, ya ƙi ji, ya ƙi imani da shi, ya ƙi sallama masa, to a duniya zai bashi iya abin da ya rubuta masa zai bashi, saboda ya yi planning ɗin komai abin da zai ba kowa, ba zai hana ba, zai bayar. Amma mutum ya sani a lahira kuma in dai je wa Allah ba imani, huwa rahim, shi kuma specifying ɗin ni'imarsa ya yi da rahamarsa da jin kansa ga waɗanda suka yi imani da shi. Wannan adalci ne. To sannan bawa zai farin ciki, ya tsalle, ya murna, mahaliccin nan nasa wanda shine mai jin kai, shine to ar-raziq, shine mai arzurtawa, shine ar-razzaq, shine mai yawan arzurta, ya bayar ya ƙara. Subhanallah, ya bayar ya ƙara. Yanzu wani sai a ƙirga yana da gida ɗai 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 ya fi 50, kuma a guda ɗaya ke mi, a guda ɗaya ke kwana. Kun ga Ar-Raziq ya arzurta shi, Ar-Razzaq ya daɗa, ya daɗa, ya daɗa. Wallahi shi kaɗai yake yin haka. To so na farko ibadar da mutum zai yi da wannan sunan shine su Allah. Saboda me? Saboda haka Allah subhanahu, saboda wannan aiki da Allah subhanahu wataala yake masa. So ya zama wajibi. Wannan ibada ce, so ibada ce ta zuciya. So ibada ce. Ibada duk wani abu da Allah subhanahu wata'ala yake so ya yarda da shi, daga maganganu ko da na ayyuka. Ayyukan da suke batin, zahirata aw batina, wato ayyukan da suke a ɓoye ko wanda suke a bayyane. Waɗanda suke a ɓoye su ne na zuciya, kamar su abu zuciya yake. Waɗanda suke a zahiri kuma shine wanda gaɓoɓi suke, kamar sallah. To duka ibadoji Allah subhanahu wataala waɗanda yake so ya yadda da su, ma'ana waɗanda Annabi alaihi salatu wassalam ya koyar, su ne wanda Allah yake so ya yadda da su. To duk wani abu da Annabi alaihi salatu wassalam ya koyar, magana ce, aiki ne, Allah subhanahu wataala yana so, su ne ibada. To da haka daga cikin ibada akwai mahabba, shine ƙaunar Allah, san Allah, so na gaske tatacce, wanda babu wani abu da za a tara da wannan san. Sansa shine on top, on top shine sama. Sannan sai san manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba a saka wani so a saman san Allah, sai dai a ƙasan san Allah. Kuma duk wani abu da mutum zai so shi ne saboda Allah. Da haka ibadar da mutum zai yi da wannan suna al-mahabba shine so, soyayyar Allah subhanahu wataala. Kaga cewar duk abin da ka ɗanɗana ka ji daɗin shi, Allah ne arzuta ka da shi. Duk iskar da ka sha, Allah ne arzuta ka da ita. Duk irin kazar-kazar ɗin da ka yi da jikinka da lafiyarka, Allah ne arzuta ka komai. To saboda ya za a yi ma mutum ba zai so Allah ba? Sai dai san yana zama na gaskiya idan mutum ya san Allah ta hanyar da Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa, kamar yadda na yi bayani ɗazu. Kuma yana zama na ƙarya idan sama ta ka mutum yake cewa yana son Allah, alhalin bai karanci ya mene waye Allah ba. To bayan wannan ibada sai ibadar tawakkali, wato mutum ya dogara ga Allah, ya sakankance, ya ɓamfaru, ya subhanallah zuciyar ta ne ta baje, ya dogara ga Allah subhanahu wataala. Dan me? Saboda komai a wurin Allah yake. Me na sana na wannan? Me na sana ta da jijiya? Illa iyaka kawai ya bi hanyar da zai samu abin da yake wurin Allah. Amma maganar ƙarfin ka ya baka babu ita. Sai dai idan mutum bai san wannan ba, ƙarfin ka ya baka babu, wallahi ba zai baka ba.
Mutum ya dogara da Allah, ya sakankance, ya sakankance, ya kwanta, ma'ana ba kwanciya ta ragwanci ba, hankalinsa ya kwanta da cewar babu wani abu, ba shi da datsimi, ba shi da dabara. Shine abin da nake nufi. Allah subhanahu wata'ala ke cewa cikin sautin Nahl aya ta 96, Allah ke cewa ma indakum yanfadu, abin da yake wurin ku yana karewa. Wannan haƙƙan in ma bai kare ba, mutum zai kare ya bar shi kuma ya zama na wani. Amma ya ce wa ma indallahi baq, abin da yake wurin Allah kuma wanzacce ne. Da haka ‘yan uwa mu kwantar da hankalinmu. Fafutuka yanzu da mutane suke fafutukan neman duniya, yaki haram, yaki haram, yaki haram, tamkar abin zai ƙare. Kowa wai dabara sai ke amfani da ita da ƙarfinsa. Wallahi ba inda zai kai mu. Dogaro ga wanda komai yana nan a hannunsa shi yake badawa kuma baya ƙarewa. Yanzu wannan matsatsi da bayan Allah suke ciki, subhanallahi, arziki yana nan, abin Allah yana nan, ba maganar karewa. Ma indakum yanfadu, abin da yake wurin ku yana karewa, wa ma indallahi baq, abin da yake wurin Allah baya karewa. To mutumin da ya san wannan, a cikin Qur'ani Allah ke faɗa, maganar sa ce. Mutumin da ya san wannan, meye nasa na tada jijiya akan ya nemi haramun? Meye nasa na tada jijiya? Mutumin da ya san wannan. Daka tawakkali ga Allah subhanahu wata'ala shine maganin rayuwa, shine maganin wayo, amma mutum ya bi sababi. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa, yake cewa law annakum tawakkaltum ala Allah, da a ce ku za ku yi dogaro ga Allah, dogaro na gaskiya, haƙƙa tawakkuli, dogaro na gaskiya. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa la razaqakum, da ya arzurta ku, kama yarzuqu at-tayr, kamar yanda yake arzurta tsuntsu. Ya tsuntsu yake, ya yanayin rayuwar tsuntsu yake? Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa taghdu himasan, ya wayi gari idan dare ya wayi gari cikinsa ba komai fayau, wata ruhu bitanan, sai kuma ya yammanta cikinsa bulbul a cike, ba tare da ya tanadin komai ba. Me yake nuna mana wannan hadisin? Kun ga kenan mu dogara da Allah, mu bi sababi. Tsuntsu da ya tashi da safe ba kwanciya yayi a cikin shekarsa ba. Me yayi? Fitowa ya neman abinci. Tawakkalan ala rabbi, yana mai dogaro ga mahaliccinsa. Ba shi da wani ƙarfi da zai iya wani abu da zai yi, amma ya fito ya nemi sababi. Sababin da ya bi shine ya fita neman abinci. Don haka da ya wayi gari cikinsa babu komai, wata ruhu bitanan, sai ya tafi sai ya tadda agajin Allah a inda yake nema. Don haka cikinsa ya tatil, sai dawo shekashi. To haka annabi ma alaihi salatu wasalam yake cewa. To da haka ina kai ina kokawar kutsawa haramun, ina ke ina kokawar komai mutum ya ce siya ya samu kuɗi, baya tunani kuɗi fa abin da ake da su cin abinci ake, a saka kaya, a sai abin hawa, a kwanta a cikin gidan da aka siya. Dukka wannan mai wucewa ne wallahi, kamar fim, kamar ka danna remote ka kunna TV a film a zo a gama, haka abin zai wuce. Wannan abinci da mutum ya ci, idan ya zama na cewar ya shiga cikin jikinsa ya fitar da tsoka da haramun, zai faɗe ta a lahira. Waye zai iya cire wannan tsoka? Wannan kaya da ya saka za su zo su mutu, ya ba da su ko kuma ya ajiye su. Wannan gida zai zo ya rabu da shi. Wannan abun hawa me bi ma ya zame masa me, ya zame masa sanadi na wata lalura, subhanallah. In ma bai zama ba wani lokaci labari ne. Duka wannan abubuwa ne waɗanda ake aiwatarwa a duniya. To na menene, ina hankalinmu yake akan mu yi fafutukar wannan, mu manta da abin aikin da yake gabanmu a lahira?
Ya zama yanzu ba magana. Yanzu idan kai wa mutum mai sana'a magana akan tawakkali, maybe sai ya faɗa maka magana da sai kai watanni ba ta fita daga ranka ba. Haka abin yake faruwa. Masu sana'a idan kai musu magana ka haɗa su da Allah, ma'ana ka alaƙantar da su Allah, take suke cewa ina ruwan kasuwanci da kuma wani magana addini, saboda jahiltar addinin Allah. Jahiltar addinin Allah. Mutum yana neman mai maslahar shi ta duniya ita yake nema, ya watsar da maslahar shi ta lahira. Yanzu waɗanda suke tukin adaidaita sahu, mafiya yawansu a wannan situation ɗin da ake ciki, mai ya ƙaru, idan za a yi musu wa'azi cewar kada ku haɗa namiji da mace, ba su san riba da yake cikin wannan ba, ba su san fa'idar ba, ba su san albarka da arziki yana hannun mahaliccinsu ba. Amma take za su ce ai wannan lalura ce, ba ruwan addini da wannan sana'ar. Da suna cikin tafiya idan suka haɗa mata, bayan fasadin sun san fasadin da ake idan suka haɗa mata a cikin wannan ɗan ɗakin. Da a ce suna cikin tafiya kuma shi kenan sai me ya zama, sai kuma Allah ya me ya janye ɗaukinsa sai su kife. To sai kuma yaya? Idan ma Allah ya so daga wannan kifewar suka tafi lahira, to sai kuma yaya? A can wa zai ajiye musu abinci? Lahira sai ka tafi da abincinka. In kana fafutukar abincin duniya ka manta da na lahira, ran da ka mutu ka san yadda kai a lahira. To saboda haka ibadar da mutum zai yi da wannan suna at-tawakkul, tawakkali ga Allah subhanahu wata'ala. Tawakkali baya hana mutum bin sababi, nema, ka nema amma ka sani ba abin da zai zo hannunka sai abin da Ar-Raziq Ar-Razzaq ya baka, wallahi. Da haka Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, fattaqullah wa ajmilu. Yace ku kauta, ku bi dokokin Allah, ku kyautata wajen nema. Yace domin abin da yake hannun Allah ba a samun sabil ma'asiya da sabo. In ka haƙura, masu hikima suke cewa rizquka ya tulubuka fastarih, arzikinka yana neman ka, ka hutar da kanka. Huta, arzikinka yana neman ka. Abin da aka rubuta maka wallahi ba za ka mutu ba sai ka same shi. Da haka idan kai gaggawa baka tsaya arzikinka ya zo maka ba, ka bi ta hanyar haramun, abin dai da zai zo maka shi ne dai, amma kuma ka bi shi ta hanyar haramun ka samu, ka yi gaggawa. Da ka tsaya wallahi sai ya zo ya same ka. Saboda haka ibada da wannan suna, wato imani da wannan suna shine zai mi saka mutum ya yi ibadar so ga Allah, ya yi ibadar tawakkali ga Allah. Mun fahimta ko? Bayan wannan, daga cikin ibadar da mutum zai yi idan ya yi imani da waɗannan sunaye, sai ya kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da ibada. Ya kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da ibada don me? Saboda shi ya halicce shi. Shi ne mai jin kansa, shi kaɗai wallahi. Duk wanda kaga ya ji kanka wallahi Allah ne ya sa shi ya ji kanka. Da haka ka ce alhamdulillah. Kafin ka gode wannan mutum ka gode wa Allah, sannan ka gode masa. Allah yana so ka gode masa, tunda shi ne sabab, shi Allah ya sa ya zama sababi. Saboda haka ka kaɗaita shi da ibada, shi ya cancance ta. Wa za ka kai wa ibada kuma ban da shi? Sannan at-ta'allaqu bihi, ka nace masa, ka liƙe masa, ka tsamfaru zuciyarka ta tsamfaru da shi, duk motsinka kana kwaɗayin arzikinsa. Ba ruwanka da kwaɗayin abin kowa, ka san duk wanda ya zo ya baka wallahi shi ya baka, sai dai kawai sababi ne wannan. Sai kuma ka bi me hanyoyin da zai azurta ka, saboda Allah komai yana da me, komai ya ajiye mishi hanya. Mafi hanyar da mutum zai samu arziki shine attaqwa, kiyaye dokokin Allah. Don haka a yanzu ko mutum ya yi fafutuka ya ba hanyar ya samu kuɗi, kuɗin baya zame masa arziki.
Arziki shine abin da mutum zai samu kwanciyar hankali da shi, ya nutsu, ya ni'imtu da shi, sannan kuma ya ba Allah da wannan arzikin. Ya zana samu? Za a samu. Mutumin da ya samu kuɗin ma bai huta ba. Sannan wani nauyi ma bayan ya samu kuɗin, to a lokacin ma kuma yake daɗa zage dantse, yake nema sama da talaka. Sannan haɗamar shi kuma da rashin godiyar shi ta fita talaka. Sannan kuɗin kuma su shiga cikin ransa yadda ba zai iya fitar da su yi wa Allah aiki ba. Ba zai taimaki makusanta ba, zai wani ayyukan alkhairi ba wanda zai zama tanajinsa ne na lahira. Saboda haka ba arziki ba ne, kawai ajiya ce. Ta wani bawan Allah yake cewa yawancin masu kuɗi da kansu suke cewa wannan kuɗi fa na wasu wane ne, na su wane ne, ma'ana na iyalinsa. To wannan wani irin abin tausayi ne da abin tsoro. Mutum ga kuɗi yana ta fafutuka, yana ta gumi, yana ta tada jijiya, yana neman su. Ba zai aikin da zai amfane shi a lahira ba, shi da kansa yana ambatan na suwana ne. Wato suwana kake wa aiki. Suwana kake wa aiki kenan, kai ba za ka yi wa kanka aikin da za ka amfana ba. Haka idan ka mutu suwanan nan za su zo su ragargaza wannan kuɗi, kuma ba za ka amfana da su ba, tunda already Allah subhanahu wataala shi ya ba su, ba kai ka ba su ba. To don haka mafi girma, mafi sauƙi, mafi hanya ɗoɗar wanda mutum yake samun arziki shine kiyaye dokokin Allah. Allah subhanahu wataala ke cewa cikin suratul Talaq, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wanda ya kiyaye dokokin Allah, Allah zai sa masa makharaj, mafita, mafita a cikin lamarinsa. Bayan ya sa masa mafita, wato duk motsin da ya yi, subhanallah, zai sa mafitarsa, saboda yana aiki da shari'ar Allah. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, kuma zai arzurta shi ta inda bai zata ba, bai tsammani ba. To da ga hanyar neman arziki, yan uwa. Sannan bayan wannan imani da wannan suna zai sa mutum ya ibada ta kyauta, wato mutum zai nisanta daga ruwa, saboda ya san Allah ne ke arzurta shi. Allahn da ya arzurta shi bai yi masa komai ba. To wannan shi zai sa mutum ya ɗabi'antu da cewar shi ma ya buɗe hannunsa bayan Allah suna samun arzikin da Allah ya bashi. Wannan ma ibada ce a taƙaice kenan. Bayan wannan ibada kuma ta tambaya, ibada ta roƙo, wanda mutum zai roƙi Allah ya tawassuli da wannan sunan, saboda ya yi imanin sunan Allah ne. Suna ya tabbata a Alƙur'ani, ya tabbata a harshen Annabi alaihi salatu wasallam, an gama. Dama gurare biyu ake samun sunayen Allah subhanahu wataala. Gurare biyu su ne masdar. Ko Allah ya ambaci kansa da suna Alƙur'ani, ko annabinsa sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ambace shi a cikin hadisansa, to an gama. Babu hanya ta uku, babu wani tushe na uku wanda za a iya ƙirƙirar wa Allah suna, babu. To lokacin da mutum zai tawassali da wannan suna, duk mutum da yake son arziki, to ga ki: Allahumma ya Razzaq, ya Raziq, ya Razzaq, Allahumma rzuqni rizqan halal. Khalas, kai tawassuli da sunan Allah mafiya kyau. Allahumma ya Raziq, ya Razzaq, sai ka ce arzurtani rizqan halal. Khalas, kai tawassuli kenan. Dan hanyar da ake tawassuli hanya ce daga cikinta ai tawassuli da sunayen Allah subhanahu wataala kyawawa, ko mutum yi tawassuli da ayyukan da yi saboda Allah subhanahu wataala shi shi kaɗai. Insha Allah a cikin wannan shiri za a zo a kawo ƙa'idar tawassuli. Ba a kama kafa da kowa, mutum yana kama kafa ne da sunayen Allah subhanahu wataala da sifofinsa, ko kuma da ayyukan da yi na ƙwarai. To subhanallah, To wannan shine mutum idan yana son arziki ya ta ambatan suna Allah, ya Raziq ya Razzaq, ya nema abin da yake so na arziki, amma kar ka manta na halal. Kuma kada mutum ya manta mafi girman arzikin da zai dinga nema, ya dinga roƙa, ya dinga kwaɗayi, ya dinga bin hanyar da zai samu shine arziki na shirya. Ya nemi arzikin shiryar Allah subhanahu wata'ala shine babban arziki. Ita shirya abin da za ta kai mutum ƙarshen arziki shine aljanna. Muntaha, iyakar inda arziki ya ƙure, ƙarshensa inda ba wani arziki sai shi, shirya nan za ta kai ka shine aljanna. Saboda haka a taƙaice kenan ibadar da mutum zai yi da waɗannan sunaye a matsayinsa ya yi imani da su. Idan kuwa mutum bai imani da waɗannan sunaye ba, to ba zai samu wannan ibada ba, ba zai ibadar su ba, ba zai ibadar tawakkali ba, ba zai ibadar kaɗaita Allah da ibada ba, saboda me? Ba shi da cikakken imani da waɗannan sunaye. Ubangiji Allah ya cika zuciyarmu, ya cika zukatanmu da imani da shi, da sansa da binsa da tsoronsa da tawakkali a gare shi, da kaɗaita shi da ibada da ta'allaka da shi. Allah kuma subhanahu wata'ala ya arzuta mu da halal, ya yi mana tsari da haramun. Allah ya arzuta mu da neman halal da cin halal. Allah ya mana tsari da neman haramun da cin haramun. Amin. To alhamdulillah, yanzu insha Allah za mu ci gaba kuma da bayanin sauran sunayen, ma'ana sunayen Allah subhanahu wata'ala mafiya kyau. A yau insha Allahu sunayen da za a yi sharhi a kansu su ne sunayen Allah masu girma, Alkarim, Al'akram. Waɗannan sunaye sunaye ne na Allah subhanahu wata'ala. Amma kada ku manta, imani da sunayen Allah subhanahu wata'ala da siffofinsa yana da rukuni guda uku. Dole sai mutum ya kawo wannan, ya cika wannan rukuni, tukunna imaninsa da sunayen Allah da siffofinsa zai zama na gaskiya. Na farko, mutum ya imani da sunan. Na biyu, mutum ya imani da ma'anar sunan. Na uku, mutum ya imani da siffar da take da alaƙa da wannan suna da kuma tasirantuwarta a ban ƙasa. To wannan shine rukuni guda uku, sai mutum ya kawo su ya cika su, sannan imaninsa da sunan Allah da siffar Allah, kowane suna sai mutum ya yi wannan, ya kawo wannan rukunin. Da haka sai mu tafi ga rukuni na farko a waɗannan sunaye, Alkarim, Al'akram. Wato na farko dai wajibi ne a yi imani da duk wani suna da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar wa kansa da shi. Wato a cikin Alƙur'aninsa ya ambaci kansa da wannan suna, wajibi ne mutum ya imani da shi. Sannan kuma wajibi ne ya imani da siffar da take da alaƙa da wannan suna. Kowane sunan Allah subhanahu wa ta'ala akwai siffa a tattare da shi. Wajibi ne dukkanin sunan da ya zo a Alƙur'ani mutum ya imani da shi tare da sifa. Sannan in bai zo a Alƙur'ani ba, ya zo a maganar Annabi alaihi salatu wasalam, Allah ya tabbatar da shi akan harshen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to wajibi ne mutum ya imani da shi. Kamar yadda ɗazu na faɗa, tushen da ake samun sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da siffofinsa tushe biyu ne, daga Alƙur'ani sai kuma maganar Annabi alaihi salatu wasalam. Ba na uku. Da haka wajibi ne mutum mai imani min gairi takyif. Takyif shine kwatantawa. Sannan wa tamthil, tamthil shine kamantawa. Tahrif kuma shine canja ma'ana. Min ghairi takyif wa tamthil wa tahrif. Ba tare da mutum ya kwatanta ba, ba tare da mutum ya kamanta ba, ba tare da mutum ya canja masa ma'ana ba. Wa ta'til, ba kuma tare da mutum ya kore sunan ko sifar ba. Ko ya yadda da wani suna da sifa amma ba zai yadda da wani suna da sifa ba.
To duka mutum sai ya kiyaye waɗannan abubuwan guda huɗu. To wannan shine rukuni na ɗaya na farko wanda mutum zai yi ƙoƙari ya tabbatar da shi a imaninsa da sunayen Allah da sifofin Allah. Sannan rukuni na biyu shine yi imani da ma'anar sunayen. Ma'ana wato kowane suna mutum ya imani da ma'anarsa. Waɗannan sunaye na Allah subhanahu wa ta'ala, afwan, kafin mu je rukuni na biyu, ban faɗi inda sunan ya zo ba a cikin Alƙur'ani, saboda na yi magana ne yanzu a rukuni na ɗaya, duka sunan da ya tabbata a cikin Alƙur'ani ko ya tabbata a maganar Annabi alaihi salatu wassalam, to wajibi ne mutum ya imani da shi. Saboda haka yanzu zan faɗi ina wannan sunaye a ina suka tabbata a cikin Alƙur'ani. To Alkarim a cikin Suratul Infitar aya ta 6, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhal insan, ya kai mutum, ma gharraka bi rabbikal karim, me ya ruɗe ka ne game da ubangijinka mai karamci. Subhanallah, dubi irin maganar da mahalicci mabuwayi yake yi da abin halittarsa ƙasƙantacce. Ya ayyuhal insan, ya kai mutum, ma gharraka bi rabbikal karim, me ya ruɗe ka ne game da ubangijinka mai karamci. Alkarim a nan ya zo Allah ya ambaci kansa da suna Alkarim, wa huwa Alkarim. Alkarim mai karamci, Al'akram mafi karamci. Mu zurfafa tunani, mu duba mu gani, mahalicinmu shine Ar-Rahman, shine Ar-Rahim, shine Ar-Raziq, shine Ar-Razzaq, shine Al-Karim, shine Al-Akram. Mutum yana cikin gata, gata na gaske. To subhanallahi, ma'anar sunan Allah Al-Karim mai karamci, Al-Akram mafi karamci. To abinda ake nufi da waɗannan sunaye shine wato wanda ya farar da ni'ima, ya farar da ni'ima kafin cancantarta. Yanzu kamar misali, bayanin da ne a baya akan sunan Allah Ar-Raziq Ar-Razzaq. Idan ya zama na cewar Allah subhanahu ta'ala ya saka ƙa'ida, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, sharadi ne wanda ya kiyaye dokokin Allah, Allah zai sa masa, zai sanya masa mafita, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, kuma zai arzurta shi ta inda bai zata ba, bai tsammani ba. Wannan sharadi ne. Duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, Allah subhanahu ta'ala zai masa haka. To ai kun ga kamar misali, idan mutum ya kiyaye dokokin Allah, wato a yanda Allah subhanahu ta'ala ya yi alkawari, ya cancanci wannan alkhairin da Allah zai masa. Na farko ya sanya masa mafita, na biyu ya arzurta shi min haythu la yahtasib. Ai kun ga wannan aiki yayi ya cancanta ai masa wannan, amma ƙarƙashin fadala ta Allah subhanahu ta'ala. To karamcin Allah subhanahu ta'ala yana farar da ni'ima ne kafin a cancanta. Idan muka duba me muka yi Allah subhanahu ta'ala ya halicce mu da dukkanin gaɓuɓɓukan da suke jikinmu, me muka yi masa, wace cancanta muka yi? Subhanallah, duba, ya arzuta mu da ido, ya arzuta mu da baki, ya arzuta mu da harshe, ya arzuta mu da hanci. Dubi kowa ya duba gaɓoɓin da suke jikinsa, haka ya tashi ya gansu. Yanzu da za a ce mutum idansa ya ciwo har ta kai a ce ido mutum ya rasa idansa, da me zai iya replacing ɗin shi? Ba a iya sa mutum idon mutum, sai dai kawai a sa mutum wani ido for haka for fashion, haka for fashion, amma dai ba dai idon da zai irin aiki irin wanda aka halicci mutum da shi ba. To wace cancanta muka yi aka ba mu waɗannan karam, aka yi mana wannan karamcin, aka karrama mu, aka halicce mu halitta, subhanallah, jiyan da Allah ya yi dirin ɗan adam yake tafiya da ƙafafuwansa guda biyu a tsare. Dubi ɗan adam idan subhanallah ya saka kaya ya shirya, jiyan da yake fitowa a kyakkyawar kama. Me yayi? Wace cancanta ce ta sa aka yi masa wannan? Karamci ne na Allah subhanahu wataala. To huwal karim shine ma'ana, shine wanda yake farar da ni'ima kafin a cancance ta. Ba mu cancanci komai ba, haka Allah subhanahu wataala ya mana abubuwa daki daki, ya haɗa mu da iyaye su ji tausayin mu, ya saka musu tausayin mu, ya saka musu ƙaunar mu. Me muka yi? Ba abin da muka yi. Mun fahimta? Bayan wannan, daga cikin karamcinsa ne yake gafarar laifi. Wallahi sau tari ina tunanin wannan, na ce to yanzu da Allah baya gafarar laifi, da ya bayi za su? Wallahi sau tari ina wannan tunani, ce yanzu da Allah baya gafarar laifi, ya bawa zai yi? Da me zai iya fansar kansa? Da me zai iya fansar kansa? Amma duk yanda Allah yake da girma, duk yanda Allah yake da buwaya, duk yanda Allah yake da ƙudura wacce tafi ƙarfin hankalin mutum ma, subhanallah, sai dai kawai ya tsaya ya yi imani. Amma idan ka ɓata masa, ka saba masa, kai abin da baya so, ka nemi gafararsa, sai ya fi maka. Wa ya afu anil musi, mutum ya ba daidai ba, ya yi abu mara kyau, sai masa afuwa. Yanda za mu san cewar Ubangijin mu alkarim ne, da yanda yake da iko a cikin mafi karantar bayinsa abin da ya halitta, idan ya haɗa mutumin da ya saɓe shi da wannan abin, ba zai kai ba, wallahi ba zai kai ba. Ƙwaro da mutum baya iya ganinsa, idan Allah ya so ya azabta bawa da shi, in ya sa ya makale masa, wallahi sai ya kai shi ƙarshe. Amma baya yi. Wa ya afwanil musi. To shine alkarim, shine alkarim, shine alkarim. To saboda haka me dan ina dan adam zai tafi da tunaninsa bayan mahaliccinsa shine Ar-Rahman, shine Ar-Rahim? Kaga kenan mutum yana da gatansa a duniya, Ar-Rahim yana da gatansa a lahira, har inda ya imani da Allah. Ar-Raziq gata a duniya, Ar-Razzaq gata a duniya da lahira duka. Al-Karim Al-Akram, haka Allah yake. Da haka idan ba a san shi ba ta hanyar sunansa da sifofinsa, ta ina za a san shi? Ai ba zai yiwu ba, kawai magana ce. To rukuni na biyu kenan wanda dole mutum su ya kawo shi, shi ma ya kawo na farko, ya kawo na biyu. Na uku, bima ya ta'allaq min sifa wa atharuha fil kawn, shine wato alaƙar da sunan yake da ita na wata daga na sifar Allah subhanahu wata'ala da kuma tasirin sifar a ban ƙasa. Al-Karim Al-Akram sunan Allah ne subhanahu wata'ala, kuma sifarsa ne, wato sifa ce ta Allah subhanahu wata'ala zatiya, sifa ce ta zatin Allah, karamci haka yake, kamar yadda yake Ar-Rahman haka yake Al-Karim Al-Akram. Subhanallah, haka yake, haka yake. Amma malamai suka ce kuma bayan siffar ta kasance zatiya, asali asal sifa ce zatiya ta Allah, haka Allah yake, to kuma sifa ce fi'iliya, wato sifa ce ta aikin Allah. Domin Allah subhanahu wata'ala cikin mashi'arsa in ya so yana karrama mutum, in kuma bai so ba, ba zai karrama shi ba. Allah subhanahu wata'ala ke cewa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, cikin suratul Hajj, wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Wanda Allah ya kaskantar da shi, ya wulakantar da shi, fama lahu min mukrim, ba shi da wanda zai karrama shi. Sifa ce fi'iliya, amma kuma Tana me? Tana da alaƙa da aikin bawa. Wanda Allah subhanahu wanda ya ba Allah, ya so Allah, ya yi imani da Allah, Allah zai karrama shi. Wanda ya ƙi yin imani da Allah, ya bijire wa Allah, ya saba wa manzannin Allah, Allah yana wulaƙantar da shi duk yanda ake ganin sa a ban ƙasa. Wulaƙantacce ne. To sifa ce a zatiya asalan ta Allah subhanahu wataala, haka Allah yake. Haka Allah yake subhanahu wataala. Da haka mu yi murna, mu yi farin ciki, mu gode wa mahaliccinmu. Haka yake. Ar-Rahman haka yake. Al-Karim, Al-Akram haka yake. Ar-Rahim kuma sifa ce fi'iliya, sai tana me, sai da aiki, sai kayi aikin da zai ji kanka a lahira zai ji kanka. Idan kai aikin da zai ji kanka, to aiki ne na Allah subhanahu wataala, sifa ce fi'iliya, aikin Allah ne subhanahu wataala da ya kaddara cewar zai tsiratar da mu'mini ya ji kansu a lahira. Allah ya sa mu dace. Wannan sifa ta Allah subhanahu wataala Al-Karim da kuma tasirantuwarta a ban ƙasa a bayyane yake, ba ɓoyayye ba ne abin. Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-kathirul khair. Alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala ya yawaita, shi mai yawan alkhairi ne. In muka duba muna buɗe idan mu, ai ko idan mu a rufe yake, duk inda ka juya alkhairin Allah ne. Wannan gashi nan. Subhanallah, yanzu a yanda damunan nan ta wuce, ana cewa kaka. Akwai inda muka wuce a satin nan, subhanallahi, sun kawo kayayyakin da aka girbe. Kaya daban-daban daban-daban, kowanne da sunansa, kowanne da shape ɗinsa, kowanne da kalashi. Duka wanda aka samu a cikin damunan nan ne. Wannan shine kasirul khair. Alkarim, kaga wancan, kaga wancan, kaga wancan, daban-daban, kowanne ɗanɗanon su ɗaya. Kayan marmarin ne, kayan veggies ɗin ne, daban-daban. Alkarim, wannan karamci ne. Kasirul khair, me yawan alkhairi, kaga wancan, ko ba za ka siya ba, ko ba ka da kuɗin siya, kallon ma farin ciki ne wallahi. Abin sha'awa. Sannan huwa da'imu bil khair. Da'iman Allah subhanahu wa ta'ala mai alkhairi ne. Yanzu kamar misali bayan kaka ta wuce da me, kowane irin alkhairi da karamci, kowane karamci na da alkhairi daga wurin sa yake tahowa. Ba wai sai kawai season ba, ko yaushe, kowane lokaci. Cikin karamcinsa shine yake sahala alkhairi ya kusantar da shi ga bawa, wato ya sahale wa bawa, ya kusanto wa bawa hanyar da zai samu alkhairi a wurin Allah. Duba abin da yake mana. Dubi irin season season da yake kawo mana cikin shekara. Ya kawo mana lokacin Ramadan saboda me? Mu samu hanyar da za mu sami yardarsa da lada da fadala da farin ciki da komai. Dubi season ɗin hajji. Ya sahale mana, ya yassare mana, ya kusanto mana da lokacin da mutum zai samu riba, ya samu fa'ida masu yawa. Idan ma mutum bai tattaki ya tafi aikin hajji ba, yana gidan shi, yana unguwar shi, ma'ana yana garin su, zai fa'idanci da wannan. Kwanakin guda 10 na Zulhijja na farko, ko mutum yana aikin hajji, ko mutum yana gida, zai samu fa'ida da su. To Allah subhanahu wa ta'ala shine wannan karamcin nasa. Ya sahala alkhairi, ya kusantar da shi ga yadda bawa zai samu alkhairi daga wurin shi. Shine wanda subhanallahi karamcinsa idan ya yi shi baya neman sakayya. Wai ya baka karamci subhanallahi wai don ka saka masa, duk abin da mutum ya yi kansa yawa. Man amila salihan falinafsi. Duk abin da mutum ya amfanin kansa zai dawowa. Allah ya bada karamci, ya bada karamci, ya bai yayi karamci, yayi karamci. Subhanallahi, ba tare da wai an rama masa ba. Haka yake Alkarim. Sannan cikin karamcinsa shine wanda yake kyauta ba wani sababi.
Kawai mutum ya tsinci kansa Allah ya masa wata katafariyar kyauta. Dubi irin baiwa da Allah subhanahu wataala ke bayi, me suka yi? Sai ka iska wani yana da baiwa ta ilimi, me yayi aka bashi? Ka iska wani yana da baiwa ta hikima, baiwa daban-daban ta komai. Wani kaga an yassare masa hanyar da zai bi ya samu halal ɗinsa cikin sauƙi, cikin alkhairi. Duka karamci ne na Allah. Allah subhanahu wata'ala shine wanda yake yin alkhairi ba wani sababi, ba wani dalili, kawai ya bada abinsa idan ya so. Shine wanda karamcinsa Allah subhanahu wata'ala baya kulawa idan ya bayar, ma'ana kawai bada abin yake. Amma duba idan ɗan uwanka ɗan adam abu ya biyo ta hannunsa zai baka, duk mutumin da yake baka zaka ga ya saka maka wani takunkumi. Ko da kwa takunkumin ba na rubuce bane, ba na faɗa bane, a aikace, a mu'amalance kana ƙarƙashin takunkuminsa. Amma Allah subhanahu ta'ala zai saki karamcinsa. Abu ɗaya da yake so maka shine wannan ni'imar ta dawwama a gare ka, to ka yi alaƙa da shi mai kyau. Kuma wajib shi ya cancanta saboda shi ya halicce ka, shi ke kulawa da kai, baka da wani wanda za ka yi alaƙa da shi mai kyau kamar sa. Allah subhanahu wataala cikin karamcinsa shine wanda yake bawa wanda yake buƙatar abu da ma wanda baya buƙata. Subhanallah, kaga ya saki alkhairansa da wanda ya roƙa da wanda bai roƙa ba duka sun samu. A cikin karamcin Allah subhanahu wataala shine wanda yake yi wa babba karamci, haka ma yi wa ƙarami. Baya keɓance kawai manya zai wa banda ƙananu, a'a, karamcinsa ya shafi manya, ya shafi yara gaba ɗaya. A cikin karamcin Allah subhanahu wata'ala shine wanda idan yi alkawari baya saɓawa. Har idan Allah subhanahu wata'ala ya alkawarin zai yi abu, to zai yi. Wannan karamci ne. Allah subhanahu wata'ala shine wanda baya tozartar da dukkan wanda ya koma a gare shi yana buƙatar wani abu, baya tozartar da shi. Wannan karamci ne na Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala shine alkarim, wato karamcinsa idan ya bayar sai kuma ya ƙara wata baiwa akan abin da ya bayar. Don haka wannan tasirin wannan, wato wannan abin a zahirance, idan ma mutum bai fahimci wannan ba, to yana ganin su. Wannan haka ne yake faruwa a rayuwa. Idan ma mutum imaninsa bai tantance masa cewar wannan abin Allah ne yake yi ba, to Allah subhanahu wataala shi yake haka. Allah subhanahu wataala shi yake karamci ga bawa. Duk wani abu da bawa yake ciki na game da ni'ima da alkhairi, to karamci ne daga wurin Allah subhanahu wataala. Me bawa yadda zai bashi? Idan ma bawa yana ci irin kamar misali ana kallon wannan bawa mai biyayya ne, waye masa karamci da shiriyar da yake biyayya? Al'asal min Allah. Waye bashi nufi har da yake yin biyayyar ya samu wannan karamci? Ballantana kuma karamcin Allah subhanahu wata'ala ba wai kawai Allah yana zuba shi ne da'im da'im, Allah subhanahu wata'ala yana karamcin shi. Wannan rukunai uku kenan wanda sai mutum ya kawo su tukunna ya tabbatar da su, shine imani da sunan Allah subhanahu wata'ala, ma'ana waɗannan sunaye. To alamun da yake nuna mutum ya yi imani da waɗannan sunaye shine zai sa shi san Allah subhanahu wata'ala akan karamcin da Allah subhanahu wata'ala yake masa, akan kyauta, akan ni'ima. Kun ga kenan kowane suna zai kai mutum ga mai ibadar ƙauna, ƙaunar Allah da san Allah. Mutum zai so Allah akan ni'imominsa, akan karamcinsa, akan kyautarsa wadda ba za ta taɓa ƙirguwa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Ni'imomin Allah ba za su ƙididdigu ba, ba za su ƙididdigu ba, masu yawa ne marasa adadi ga ɗan adam. Da haka imani da wannan suna zai kai mutum ga godewa Allah subhanahu wa ta'ala da zuciyarsa. Mutum ya gode wa Allah da zuci, mutum ya gode wa Allah da harshe.
Wato ya furta, sannan zuciyarsa tana mai cike da godewa Allah subhanahu ta'ala, tana kallon ni'imar, tana jinjina ta, don haka tana kiyayar fushin Allah subhanahu wa ta'ala, abinda duk Allah baya so. Gaɓoɓi kuma suna taimakawa akan su kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala saboda godiya a gare shi. Bayan wannan zai janyo wa mutum ibadar kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da ibada, ma'ana Allah shi ya cancanta da ibada, saboda haka mutum zai kaɗaita Allah da ibada, Allah kaɗai zai bautawa, saboda Allah shi shi kaɗai shine Ar-Rahman, Allah shi shi kaɗai shine Ar-Rahim, Allah shi kaɗai shine Ar-Raziq, Allah shi kaɗai shine Ar-Razzaq, Allah shi kaɗai shine Al-Karim, Allah shi kaɗai shine Al-Akram. To kuma zaka kai bautarka? Wa mutum zai kai wa bautarsa kuma? Sannan ibada ta biyu, duk wanda ya imani da wannan sunan zai haifar masa tasirin wani imani da wannan sunan, abin da zai haifar masa shine jin kunyar Allah. Jin kunyar Allah, saboda karamcinsa ya baibaye ka. Karamcinsa ya baibaye ka, da haka za ka ji kunyarsa, kunyar ya ganka inda baya so. Za ka dinga ladabi kuma, ladabi, ladabi tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za a ji kana furta kalmomi wanda suke ba ladabi ba ne ga Allah. Yanzu fitinar da muke ciki, musibar da muke ciki ita ce, za ka ji an kwaɓo wata magana an jingina wa Allah, amma kawai sai ka ga mutane sun saka dariya. A kwaɓo magana a jingina ta da Allah, sai mutane su yi dariya, saboda ba su da ladabi tare da Allah. Amma da su aka kwaɓa wannan magana aka jingina musu ko aka jingina wa iyayensu, yanzu jijiyar wuyansu za ta tashi, za su nuna cewar an musu ba daidai ba. To wannan mutum sai ya bincike kansa. Alamun imani da wannan sunan shine zai haifarwa da bawa jin kunyar Allah, da ladabi tare da Allah, da kwaɗayi na rahamar Allah subhanahu wataala, saboda shine alkarim. Mutum ya yi tunani da cewar duk yanda yawan saɓan bayin Allah ya kasance, ma'ana duk yanda bayin Allah suke yawaita saɓan Allah, duba duniya, dubiyan da ta rikice, bayi lailan wani harin suna saɓo, saɓo ma na musamman ba wai irin na da ba. To duk da saɓon bayi, amma kuma subhanallahi bai hana Allah subhanahu ta'ala ya karrama su da karamcinsa ba na ni'imomi. Bai ɗauke mana iska ba, bai ɗauke mana haske ba, ya ba mu lafiya daban-daban, muna cikin ni'imomi da karamci daban-daban da abubuwan da za mu yi amfani da shi. Haka wannan zai sa idan bawa yana tuna irin kusakuransa da kuma yadda Allah subhanahu wata'ala yake agaza masa, yake masa karamci, wannan zai sa shi ji kunyar Allah, sannan ya ladabi tare da Allah, ya kwaɗayi ga abin da yake wurin Allah subhanahu wata'ala, saboda wannan ba ƙaramin abu bane. Kana saɓo ane maka alkhairi, kana saɓo ane maka alkhairi, kana saɓo ane maka alkhairi, to me kamata ka zama? Bayan wannan zai sa mutum ya ta'allaka da Allah subhanahu wata'ala, saboda huwal karim. Dubi yadda mutane suke nacewa masu arziki, wanda Allah ya ba su arziki, suke musu fadanci, suke musu mai ɗan ma'abba. To ga mahaliccinka alkarim al'akram, wanda kai masa fadanci, ka ƙasƙantar masa da kai, ka nemo abinsa ibada, sannan kuma ya maka karamci, ya ƙara maka da karamci, ya ƙara maka da karamci, ka gode masa ma ibada, ya kuma ƙara maka. Saboda haka tsakaninka da ɗan adam sai dai ku kyautata wa juna, amma kai kana da gata. Abinda za mu ɗauka tsakaninmu da ‘'yan uwanmu ‘'yan adam, tsakaninmu kawai kyautatawa, haka Allah ke so. Amma mu already mu ‘'yan gata ne, muna da mahalicinmu Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Razik, Ar-Razzaq, Al-Karim, Al-Akram. ‘Yan uwa, lokaci ya cika, insha Allah sai wani sati za a ci gaba da bayani, zan ƙarasa akan sunan Allah Al-Karim Al-Akram insha Allah, da kuma yanda kamar misali zan ci gaba da zan ƙarasa ibadar da mutum zai da wannan suna, sannan kuma da kuma ya zai yi tawassuli da shi, wato ibada ta roƙon Allah, ya zai tawassuli da wannan suna saboda ya nemi abin da yake so na game da karamcin Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, Allah ya tsarkake mana niyoyinmu, mu bauta masa shi shi kaɗai, muna masu koyi da annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Allah ya tabbatar da imaninmu, Allah ya taimake mu mu mutu da imani, mu haɗu da shi bi qalbin salimin min shirki, amin. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatu ilmi ilayhi aslam, wa la hawla wa la quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.